على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Darasi na biyar a karatun littafin Al'aqidatu Alwasitiyya. Yau 1 ga watan Rabi'ul Thani, ko 1 ga watan Rabi'ul Thani, shekara 1444 a Hijiriya, daidai da 27 ga watan 10, miladiya 2022. Idan ba a manta ba, za mu tashi inda malam yake kawo ayoyi game da sifat. Za mu tashi wa qawluhu: wa ma tahmilu min untha wala tad'u illa bi'ilmi. Ko wa qawluhu, na'am, inna Allah huwa ar-razzaq dhul quwwati al-matin. Inna Allah, lalle Allah, huwa ar-razzaq, shine Ubangiji ar-razzaq, mai ba da arziki, dhul quwwati, ma'abuci ƙarfi, al-matin, wanda ya kai makora a kamala. A cikin wannan aya akwai tabbatar da siffofi ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma a ciki akwai tabbatar da al'asma, sunaye ga Allah Maɗaukakin Sarki. Idan aka ce ar-razzaq, shine ubangijin da yake ba da, mai arzikin da yake ba da arziki, wanda malamai sukan ce arziki iri biyu ne. Akwai arziki wanda na duniya da lahira ne, wanda shine rizqul iman, zai umfane ka a duniya, zai umfane ka a lahira. Sannan akwai wannan janibi, ɓangare na arziki na nemomin duniya. Zulquwa, ma'abuci alquwa ne, wato ma'abuci ƙarfi, wanda ya daga cikin siffofin Allah sifatul quwwa, Ubangiji ne wanda yake mai ƙarfi. Sannan ya ce almatin. Almatinu, malamai sukan ce allazi balagat sifatuhu alghaya fil kamal, shine wanda siffofin suka kai makura a wajen kamala. Wato siffofin Allah Madaukakin Sarki ba su da tawaya. Siffofin Allah Madaukakin Sarki ba su da tawaya, kuma ba abin da yake rinjayar Allah. Wa qawluhu ta'ala, da maganar Allah da yake cewa laysa kamithlihi shay'un, babu abin da yake kamithlihi, ba abin da yake kwatankwacin Allah ne. Wa huwa, shi Allah, as-sami'u, shine Ubangiji mai ji, al-basir, Ubangiji wanda yake mai gani. Wannan aya tana tabbatar da aqidar Ahlus Sunna, wanda ita ce mai tabbatar ma Allah da abin da ya tabbatar ma kanshi, da kore mishi abin da ya kore ma kanshi. Sannan a lokaci ɗaya a cikinta akwai raddi ga almumathila. Idan aka ce almumathila, su ne wanda suke misalta siffofin Allah da siffofin halittu, su ce siffar Allah kaza, kwatankwacinta shine kaza daga cikin siffofin bayi. Da haka sai Allah ya kore wa kanshi wanda ya ce laisa kamithlihi shay'un. Sannan kuma Allah Madaukakin Sarki ya rusa aqidar mu'attila. Idan aka ce al-mu'attila, su ne waɗanda suke kore ma Allah sifofi, saboda su wai a tunanin sun tabbatar da waɗannan siffofin kamar sun siffantar da Allah ne da tawaya. Sai Allah ya ce huwa sami'ul basir, Ubangiji ne mai ji, al-basir, mai gani. Kaga a ciki ya tabbatar ma kanshi da sifatu sam' cewa yana ji, kuma ya tabbatar ma kanshi da sifatu albasar, cewa yana gani. Kuma wannan ayat tana ƙara tabbatar maka da cewa duk yadda ka ji siffofin Allah ake bayani a kansu, ko da ka ji ɗan adam yana da siffofin da ake kira da irin wannan sunan, to ba ana nuhin na Allah da na ɗan adam iri guda ba ne. Yanzu kaga ɗan adam yana ji, yana gani, amma jin Allah da ganin Allah ba ɗaya ba ne da irin na ɗan adam.
Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa inna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, ni'imma ya'idukum bihi, ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Ai ni'ima ma ya'idukum bihi, ma dalla da abin da yake muku wa'azi da shi. Sai ce inna Allah kana sami'an basira. Allah Ubangiji ne wanda yake sami'a, wanda yake ji, sannan kuma basir, wanda yake gani. Shi ma cikin wannan ayar akwai tabbatar da sifatu ta as-sam'u da kuma al-basar. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa a kissar waɗannan mutanen guda biyu a Suratul Kahfi, ya ce walaula iz dakhalta jannataka. Mutum ne Allah ya bashi arziki, ya bashi dukiya, yana da lambuna, yana da gonaki, ya ga ni'ima ta bayyana ko ina, to sai yana alfahari, yana ganin ai shi kaza kaza ne. Kuma Allah ma ya butulce ma Allah kuma ya ki imani. Shine wancan wanda suke tattauna da shi ya ce mishi walaula iz dakhalta jannataka, da dai a ce lokacin da ka shiga wannan gonar taka kaga ta yi kyau, ga ni'ima na, qulta, da ka ce ma sha Allah la quwwata illa billah, ma sha Allah la quwwata illa billah. Wato abin nan da Allah ya bashi menene? A cikin mashiyar Allah ne ya same shi. Da aka yi ce wannan ya faru ne a cikin ganin damar Allah, sannan kuma la quwwata illa billah, babu wani ƙarfi illa billahi, sai da Allah. Kamar yadda a cikin addu'o'in da Annabi ya karantar da al'umma, mutum yakan ce la haula wala quwwata illa billah. Lokacin da kai kana da wata ni'ima, to ba wai dubarar ka ko ƙarhinka shi ne baka wannan ni'imar ba, taimako ne da falala daga Allah madaukakin sarki. A cikin wannan ayar malam ya kawo ta ne domin tabbatar da isbatul mashi'a. Me mashi'a? Shine ganin damar Allah. Ganin damar Allah, wato duk abin da zai faru a duniyan nan, mai kyau ko mara kyau, to sai Allah ya ga dama yake faruwa. Shi yasa malam mai risala ya ce ta'ala an yakuna fi mulkihi ma la yuridu. Allah ya ɗauka da a ce wai wani abu ya faru a cikin mulkin shi wanda bai nuhi ya faru ba. Da haka duk abin da ya faru, mai kyau ko mara kyau, to Allah ne ya ga damar ya faru. Allah ya ga damar abu ya faru ya sha bamban da kuma a ce Allah yana son abu. Soyayyar abu, son abu daban, ganin damar ya faru kuma daban. Bari mu yi washin baki. Yanzu kun ga ta ɓangaren shari'a Allah yana son tauhidi ko sallah, azumi, zakka, sadaka, karatun Qur'ani, sadar da zumunta, wannan dukkan su Allah yana son su. Amma ta ɓangaren shari'a, kahirci, shirka, bid'a, sabo da dukkan nau'ukan zina, caca, ƙarya, sata, fashi da makami, kisan mutane da sauransu, wannan duka Allah baya son su. Ta ɓangaren alhub, so kenan. Amma da waɗannan masu kyau ɗin da waɗancan mara kyau ɗin, dukkansu ba wanda zai faru sai Allah ya ga dama. Lokacin da ka zo za ka yi tauhidi, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi hajji, ka yi zakka, a ƙarƙashin ganin damar wa kake? Ƙarƙashin ganin damar Allah. Kuma Allah yana son waɗannan abubuwa. Wanda ya zo za yi kahirci, zai yi bid'a, zai yi shirka, zai yi shan giya, zai yi zina, yakan yi su ne ƙarƙashin ganin damar Allah ya ga damar su faru, tare da cewa a shari'a Allah ba ya son su. Kina Allah yakan iya barin abu ya faru a ganin damar shi, amma a shar'ance kuma ba ya son shi. Mece ce hikimar da ke cikin wannan? Wani zai ce to me yasa Allah baya son abu kuma zai bari ya faru? Saboda al-ibtila. Dama ya ce allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci rayuwa, ya halicci mutuwa dan ya jarrabe ku, ya ga wane ne zai yi kyautata aiki. Sai ya ce a shar'ance muna son kaza, muna son kaza, muna son kaza. A shar'ance ba mu son kaza, ba mu son kaza, ba mu son kaza. Kuma duk biyu din ka zo aikata, in ba mun garawa ba za su faru ba. Amma kai mun baka zaɓi, ko ka zaɓan makanka mai kyau din, ko ka zaɓan makanka mara kyau din, dai sakamako akwai shi lahira. Wannan yana daga cikin hikimar Allah madaukakin sarki. Kenan akwai tabbatar da cewa almashi'a, sannan mashi'ar Allah Tabbata a Qur'ani. Sannan kuma ɗan adam yana da mashi'a, kai ma ɗan adam kana da ganin dama, sai dai ganin damar ka yana biye ne da ganin damar Allah. Shi yasa idan suka ci karo, in ya halatta mu ce su ci karo kenan ko, to na Allah ke faruwa ba naka ba. Shi yasa ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah rabbul alamin. Kaga damar ka shi kasuwa, amma Allah bai ga damar ka shi ba yau. To duk yadda za a yi sai wani abu ya kawar da kai ba za ka yi ba, saboda naka ganin damar yana biye ne da na Allah madaukakin sarki. Shi yasa suke cewa wa mashi'atul abdi tabi'atun li mashi'atillah, ganin damar bawa tana biye ne da ganin damar Allah. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, maktatalu, da basu yaƙi junansu kashe junansu ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Allah yana yin abin da ya ga dama, wanda take ce ma al-irada, nuhi. Allah ne ya nuhi wannan ya faru. Al-irada kuma kamar da kusa sani, irada iri biyu ce. Allah ya nuhi faruwar abu, nuhin faruwar abu daga Allah madaukakin sarki iri biyu ne. Akwai na shari'a, akwai na alkauni. Irada kauniya da irada shar'iyya. Idan aka ce irada shar'iyya, shi ne abin da Allah yake shar'anta a shar'ance. Ya ga ya nuhi sallah, ya nuhi sallah ta faru, ya nuhi azumi ya faru, ya nuhi tauhidi ya faru, ya nuhi a tabbaka sunna da sauransu. Irada shar'iyya kenan. Irada kauniya shi ne wanda Allah ke kaddarawa a kaddara. Allah ya nuhi yau wani zai mutu, Allah ya nuhi yau wani zai talauce. Kaga wannan baka da zaɓi ciki. Wannan irada kauniya din baka da wani zaɓi ciki. Kawai Allah ne yake tsara ta yadda ya ga dama, gwargwadon hikimar shi. Yau za a yi wani, yau wani zai mutu, yau wani zai hau shugaban ƙasa, yau wani zai sauka, yau wani zai talauci, yau wani zai yi arziki, yau wani zai samu lafiya, yau wani zai kwanta. Waɗannan ababe ne wanda Allah yake kaddarawa fil kaun, wanda baka da wani zaɓi a ciki. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku ku ci daga cikin dabbobi na ni'ima, illa ma yutla alaikum, sai dai abin da za a zo a karanta muku nan gaba cewa su ba su halatta ba. Sannan kuma ghayra muhillis saidi wa antum hurum, ba kuna masu halatta ma kanku yin farauta ba, wa antum hurum, lokacin da kuke cikin ihrami. Ka'ida in mutum yana da haramar aikin hajji ko umara, ana hana shi yin farauta. Sai Allah ya ce inna Allah yahkumu ma yuridu, Allah yana hukunta abin da ya ga dama. Tayyib, waccan aya ta farko, walau sha Allahu maqtatalu walakin Allah yaf'alu ma yurid, wace irin irada ce ana? Shar'iyya ko kauniyya? Kauniyya. Amma nan uhillat lakum, bayanin shari'a ake yi. Ma uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum ghayra muhillis sayd wa antum hurumun inna Allah yahkumu ma yurid. Iradatan shar'iyya ce wannan. Yawa. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa faman yuridillahu, wanda Allah ya nuhi an yahdiyahu, ya shiryar da shi, to yashrah sadrahu lil islam, za ga zai yulwanta mai ƙirjin shi domin musulunci. Wato Allah ya nuhi ka da shiriya, to ƙirjin ka zai buɗe, zai yulwanta ma shi, sai ka karɓi musulunci, ka gamsu da shi, ka yarda da shi. Amma wa man yurid an yudillahu, wanda Allah ya nuhi ya batar da shi, yaj'al sadrahu, zai sanya ƙirjin shi ya zamanto dayyiqan, mai kunci, matsatsi kenan, dayyiqan matsatsi, harajan mai kunci, ka annama yas'adu fi sama, kai ka ce yana so ya haura ne a yashi sama. Kamar yanzu dibi kunci da yanayin da zaka shiga, an ce yanzu ɗin nan ka tashi ka haura ka je sama, shi sama ta farko ko sama ta biyu misali. To idan Allah bai nuhi mutum da shiriya ba, ƙirjin shi zai zamantowa matsatsi, zai shi kunci da damuwa. Wannan duka dai malam ya kawo wannan ayar ne shi ma don tabbatar da al'irada.
Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Allah ya ce wa ahsinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautata. Ɗabi'ar kyautata, kamar da muka karanta shi a tafsirin Malam Sa'adi, waɗannan ababe guda biyu su ne alamar tsirar mutum: ikhlasin ibada ga Allah da kuma al-ihsanu ila al-khalq, kyautata ma bayi. Shi yasa masu kyautata ma bayi shi kuma su kuma Allah madaukakin sarki yana son su. A cikin wannan akwai tabbatar da sifatul mahabba, siffata al-mahabba. Allah yana so, yuhibbul muhsinin, yana son masu ihsani, yuhibbul muqsitin, yana son masu adalci, yuhibbul muttaqina, yuhibbul mutatahhirin. A cikin wannan akwai tabbatar da siffata al-mahabbatu ga Allah. Allah ya ce wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Wa aqsitu, Allah ya ce ku yi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu yin adalci. An fahimci wannan? Yawwa. Famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allah yuhibbul muttaqina. Famastaqamu lakum, matuƙar sun tsayu a gare ku, to kuma ku tsayu gare su. Wato in kahirai sun ba ku alƙawari suka kiyaye wannan alƙawarin, to kuma ku kiyaye shi. In sun tsaya sun samu istiqama akan wannan, to kuma ku kiyaye musu nasu alƙawari. Saboda inna Allah yuhibbul muttaqin, Allah yana so inda suke masu takawa. Me takawa? Shine ka sanya shamaki tsakaninka da azabar Allah. Wannan duk ma na kawo shi ne saboda tabbatar da siffata al-mahabba. Sannan wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa inna Allah yuhibbu tawwabina, Allah yana son bayan shi masu yawan tuba, wanda da sun yi laifi sukan tuba su gaggauta su koma ga Allah. Wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu tsarki. Tsarkin nan na zuciya ne, ko na gaɓoɓi ne, ko tsarki wannan wanda yake a babin ibada. Don kun san tsarki a shari'a iri-iri. Akwai tsarki na zuciya wanda shine al'aham, shine mafi muhimmanci. Alawa inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha al-jasadu kulluhu wa idha fasadat fasada al-jasadu kulluhu. A cikin jiki akwai wata tsoka wadda in ta gyaru to dukkan sauran gangan jiki zai gyaru. In kuma ta lalace to duk sauran jikin zai lalace. Wanda annabi ya ce ita ce zuciya. Shi yasa duk abin da za ka yi, in dai zuciyar nan bata wanku ba, bata gyaru ba, to babu lafiya gare ka. Ko kuma tsarki na gaɓoɓi, gaɓoɓin mutum suna buƙatar tsarki. Misali, hannunka bai taɓa mace da bai halatta ka taɓa ba, kaga wannan tsahara ce. Hannunka bai sata, hannunka bai rubuta yarjejeniya ta riba, hannunka bai yaudara, hannunka ababe da yawa. Haka idonka, haka jinka, haka bakinka da sauransu. Sannan akwai wannan tsarki na ɓangaren ibada, wankan janaba, yin arwalla da sauransu. To Allah yana son masu yin tsarki. A cikin wannan shi ma akwai tabbatar da sifa ta al-mahabba ga Allah. Qawluhu, da maganar Allah da yake cewa qul, ka gaya musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, to ga ma'aunin da ake gane mai son Allah da shi. Fattabi'uni, ka ce musu kai annabi su bi ka. Bin ka din ne zai tabbatar da cewa mai suna son Allah. In ko sun bi ka, yuhibbukumullah, to Allah kuma zai so, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma zai gafarta muku dhunubanku, wallahu ghafurur rahim. Wannan aya malamai sukan ce ta sauka ne akan Yahudawa. Kun san a duniya ba a yi halittun da suke da kathirun da'awa kamar Yahudawa. Mai zahin da'awar cewa mu kaza ne, muke da kaza, muke cewa kaza, muke aikata kaza, mu ai kaza ne, wannan ba wanda yake bai hude wannan. Shi yasa in kaga mutum yana da irin waɗannan da'awa, yakan yi makan shi da'awar abin da bai da, to sunnar Yahuda ce yake koyi da ita. Suka ce nahnu abna'ullahi, su 'ya'yan Allah ne, Wa ahibba'u, kuma su ne masoyan Allah. Kuma ma lan yadkhul aljannata illa man kana hudan, ba ma mai shiga aljanna sai mai Yahudi. Ka wannan duk me duka da'awa ce. Suka ce nahnu awliya'ullah, kuma mu ne waliyan Allah. Inda ana neman waliyai bakin mu shikenan. Shi yasa Allah ya ce fatamannawul mota, in ku waliyai ne, in ku ƴaƴan Allah ne, in ku masoya Allah ne, to ku yi gurin ku mutu. Yanzu da Allah waliyin Allah ko abin da yake so kamar aljanna? Wannan matsiya ce duniyar da yau ka yi murmushi, gobe ka game huska, yau murna, gobe bakin ciki. Mi za ka yi da duniya? Shi yasa aka ce ma annabi kaza ka ce mali walid duniya, mi haɗan da duniya, mi haɗan da ita? To shine aka ce to fatamannawul mauta, saboda Allah ya san ba su son mutuwa. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayat, ba wanda ya kai bai hude son rayuwa. Shi yasa ya ce yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana, bai hude ya guraci ma a ce a rayar da shi shekara 1000. Ka san da wanda zai shekara 1000 ba ya da wani duniya, musamman da irin waɗannan lokutan namu ba can baya ɗin nan ba. Yanzu kai shekara 170 ma da kyar kake tashi, ciwon baya, ciwon gwiwa, to shi 1000 yake so. Idan ga koda ta kai inda ba abin da ke motsi sai idanun da bakin, ana dan kwarara mai ruwa, to shi ya ji ta yi mai. An fahimta?
Ya san me ya shuka.
A ya san me ya shuka, ma da ba ya son mutuwar. To shi ne da suka ce su suna son Allah, to sai Allah ya jarrabe su. Shi yasa malamai suke ce wannan aya ayatul imtihan. Allah sai ya jarrabe su, ya ce su to inda gaske ne kuna son Allah, to kai annabi ga ya musu cewa su bi ka, saboda dan aikin Allah ne. Shi ne Allah ya aiko, yana son kaza, baya son kaza, ga shari'a, ga dokoki, ga Qur'ani, ku bi annabi, wannan zai tabbatar cewa kuna son Allah. Shi yasa malamai suka ce cikin wannan ayar akwai balagar magana. Mutum ya ce yana son Allah, amma Allah bai ce to in kuna so na ba ku yi min kaza, ku yi min kaza, a sai ce ku bi annabi ku. Shi ne alamar su. Ashe duk wata soyayya da za ka yi wa Allah, gaskiyar ta ta bayyana tana cikin bin annabi alaihi salatu wassalam. Sannan in kun bi annabi din, yuhibbukum Allah, Allah zai so. Rishin bin annabi kenan miye ma'anar shi? Allah ba zai so ka ba. Wannan sai Yahuda da ba su bi annabi ba kenan ƙarya suke, Allah ba ya so su. Sannan yana daga wannan fa'ida ta farko kenan ta bin annabi, al-ittiba. In dai kana bin annabi to Allah zai so ka, ko shakku babu akan wannan. Sannan kuma wa yaghfir lakum dhunubakum, wannan yana daga cikin fada'il sunna, falalar bin sunna. In kai kuskure sai a gafarta ma saboda kana bin sunnar annabi alaihi salatu wassalam. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, da sannan Allah zai zo da wasu mutanen da yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, kuma su ma suna son Allah. Kaga ana Allah ya tabbatar da yana da mahabba, bayi ma suna da mahabba, amma mahabbar Allah da ta bayi ba ɗaya bace. Sannan kuma abin da ke ƙara tabbatar maka da falalar waɗannan bayi na Allah, da Allah ya tashi bayanin son da yake musu da son da suke mishi, sai ya gabatar da nashi kahin nasu. Tunda Allah ya so ka ɗin shi ne a gaba. Za ka yi ganin wanda yana son Allah, amma Allah bai son shi. Eh, yanzu misali kahirai, Allah ya tabbatar da Qur'ani cewa suna son Allah. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillahi. Kaga Allah ya tabbatar da suna son Allah, sai dai son Allah din nasu ba khalis ba ne, ba tatacce ba ne, dan suna daidaita gumakansu soyayyar da suke musu da soyayyar Allah. Shi yasa ma za su ce idnu sawikum bi rabbil alamin, sun kasance suna daidaita gumakansu da Allah madaukakin sarki. To amma a ce Allah ya soka, to nan ne maganar take. An fahimci wannan? Ai ko a rayuwar mu mu ɗan adam, ha, walillahi al-masalul a'la, ba duk wanda kake so ba ne yake so. Akwai wani kana son shi ma cutar da kai yake. An fahimta? Wani lokaci wannan musamman cikin mata, duk duniya ba wanda kake so kamar ta cikin adam ɗin da ke wani haƙo shi baya son da yake son matar shi, amma kuma ba mai gasa mai aya a hannun duniya kamar ta. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa inna Allah yuhibbu alladhina, Allah yana son waɗannan mutanen da yuqatiluna fi sabili, suke jihadi a cikin tafarkin Allah, saffan, sukan yi sahu sahu kuma a cikin jihadi, Ka annahum bunyanun, in ka gansu zaka ce gini ne wanda yake marsus, wanda sauran shi ya mannu ga saura. Ai multasiqun ba'dahu bi ba'd, wanda sashen shi ya dambale, ya dambalu ga saura. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa huwa al-ghafuru, Allah shi ne al-ghafur, inna Allah yuhibbu alladhina, shi ma sifatul mahabba din. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa huwa al-ghafurul wadud, Allah Ubangiji ne mai gafara, al-wadud ay al-muhibbu li awliyai, wanda yake son waliyan shi. Kaga na akwai sifatul maghfira, wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma, al-maghfira. Sannan al-wadud, sifatul wud, cewa Allah yakan so, yana son waliyan shi. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah mai rahama mai jinƙai, sifatul rahma kamar yadda ta gabata a baya. Sannan da maganar Allah da yake cewa rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman, Allah ka yi wace dukkan komai rahmatan, rahama, wa ilman, da ilimi. Kenan a cikin wannan akwai sifatul rahma, sannan akwai kuma sifatu al-ilm, sifantuwar Allah da rahama, sifantuwar shi da ilimi. Wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai jinƙan masu imani ne. Shi ba wannan a ciki akwai sifata ar-rahma. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, Allah ya ce rahamar shi ta yi ruwanci dukkan komai. A cikin wannan akwai tabbatar da sifata ar-rahmatu. Kataba rabbukum ala nafsihi ar-rahma, Ubangijinku kataba ya wajabta ala nafsihi akan kanshi ar-rahmata rahma, saboda wannan tafaddulan kenan, saboda yi ma mutane falla da ni'ima, Allah ya wajabta ma kanshi ar-rahma. Wa huwa al-ghafurur rahim, Allah Ubangiji ne mai gafara, ar-rahim mai jinkai, sifata al-maghfira gafara kenan da ar-rahma. Fallahu khairun hafizan, Allah shine mafi alkhairin mai tsare mutum. Indai kana neman tsari, to mafi alkhairin mai ba da tsari shine Allah. Yace wa huwa arhamur rahimin, kuma shine mafi jinkan masu yin jinkai. Kaga wannan a ciki akwai sifatu ar-rahma. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su ma kuma sun yarda da Allah. A cikin wannan akwai sifa ta ar-ridha, sifar yarda kenan. Allah yana yarda da bayin shi wanda suka cancanci ya yarda da su. Wa qawluhu, da maganar Allah da yake cewa wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mumini mai imani musulmi, muta'ammidan, kuma kan ganganci da gangan, to fa jazaohu jahannam, sakamakon wannan mutumin da ya kisa ita ce wutar jahannama, khalidan fiha, kuma mutumin zai dawwama a ciki, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah zai mishi fushi, wa la'anahu, kuma Allah zai la'ance shi. Kaga nan ghadiba, sifatu al-ghadab, sifar cewa Allah yana fushi madaukakin sarki. Nan da Allah ya ce khalidan fiha, zai dawwama ce. Ruba kisan musulmi abin da ke ciki: na farko sakamakon jahannama, na biyu khalidan dawwama, na uku ghadabullah, hushin Allah, yana jawo mutum hushin Allah, sannan kuma wala'anahu, tsinuwar Allah, sannan wa'adda lahu azaban azima, da tanadin azabar take mai girma. Ababe biyar Allah ya kididdiga kan kisan mutumin da yake mai imani. To ai masu imanin ma me darajat. Yanzu wanda ya kashe annabi, zunubin shi ba ɗaya yake da wanda ya kashe mai wanda ba annabi ba. Wanda ya kashe malami mailmanci mai da'awa mai karantarwa wanda yake unwanar da al'umma, kisan shi ba ta zama ɗaya da ka tare ɗan kasuwa kashe shi. Saboda shi wannan naf'uhu muta'addin. Ɗan kasuwa ku ya kuri ba. Ha? Eh, amma dai ba irin na saboda mutumin da al'umma ce ke unhwanuwa da shi ba ɗaya yake ba da wanda mai kan shi ne yake unhwana. Duk da yake ɗan kasuwa za ka yi samu wanda shi ma yana unhwana al'umma ta ɓangaren mai infaki, yana unhwana addini ta ɓangaren infaki, amma ai darajar dukiya darajar ilimi ba ɗaya ba ce, babu muƙarana ma a tsakaninsu. To haka wanda zai kashe ɗan kasuwan da yake taimakon addini da al'umma baya zamantowa ɗaya da mutum ya zo ya haɗu da mahaukaci misali ya kashe shi kan zalunci.
Darajojin ba ɗaya ba ne. Da haka aikin yakan ƙara muni da gwargwadon darajar kuma shi muminin da ka kashe, ko kuma kashe wanda yake mai ƙarfi ba ɗaya yake da kashe da'ifi ba. Yanzu mace baiwar Allah mai rauni, yaro ƙarami mai rauni ne, dattijo mai rauni ne, kisan su bai zama ɗaya da ne kisan wanda yake yana da ƙarfi, wanda kayan ka kashe sai ka kai sai inda ƙarfin shi ya ƙare. Amma a nan da Allah ya ce khalidan fiha, mutum zai dawwama. Me ake nufi da dawwama? Malamai sukan yi manganu guda huɗu ga malamai akan wannan matsala. Manganu guda huɗu. Akwai malaman da suka ce mai dawwama a jahannama daga cikin mutanen da suka yi kisan musulmai shi ne al-mustahillu, wanda ya halatta kisa ne. Ai kisa ɗin haramun ne, to sai ka yi ta kai da kanka kayan da haramun ne, to wannan musulmi ne amma fasiki kuma ɗan ta'adda. Amma shi wanda da ya kisa ya ce kuma kisar halalci, kaga yanzu wannan ya zan me mustahil, ya halatta. To wannan shi ba musulmi ba ne yanzu, saboda me? Ya halatta abin da Allah ya haramta. Wanda duk ya halatta abin da Allah ya haramta kahiri ne bil ijma', ko saɓani ba tsakanin malamai. Da haka suka ce khalidan fiha al mustahil kenan, wanda hukuncin shi hukuncin kahiri ne, wanda kaga daman kahiri wutar jahannama Allah yakan ce khalidi da fiha abadan, suna da goma ne a cikin ta. Da haka wadansu malamai suka fassara wannan aya kan mustahili. Waɗansu kuma sukan ce a nan Allah ya yi bayani ne na abin da wanda ya yi kisa ya cancanta a shi. Ya halatta kisa ɗin ko bai halatta ba, hukuncin da ya cancance shi in an saka shi jahannama to khalidan fiha, ya cancanta ya dawwama. To sai dai shi musulmi da yake yana da wata daraja a wajen Allah, saboda tauhidin shi sai ya mishi sassauci, ba zai dawwamar da shi ba. Tunda duk malaman sunna, aqidar Ahlus sunna, malamai sun yi ijma'i cewa musulmi bai dawwama a jahannama. Kenan wane ya cancanci a dawwamar da shi, sai dai yanzu ga wata illa ko ga wani dalili wanda ya sa sanadiyar shi ne ba za a dawwamar da shi ba. Amma laihin da ya kam, inda a hukunta shi da shi ne yadda ya kamata da laihin, to dawwama ce aka abin nan ne shi. Sai su ce wannan ma'ana yastahiqqa kenan, istihqaqi kenan. Wasu malamai kuma su ce a'a, wannan kawai ala taghliz ne wasajr, babin kausasawa ne da tsoratarwa da razanarwa. Kamar yanzu a ce qitalul muslimi kufrun, wanda ya yaƙi musulmi kufur ne, kahirci. Man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara. Shi yasa su Imamu Ahmad sai su ce waɗannan nasoshin a karanta su a haka a bar su, saboda sun yi tsoratar da mutum, sun yi razanar da shi. Shi yasa in ka zo kana wa'azi ka ɗebo irin nasoshin nan masu zahi, kar ka tsaya sharhin a'a wannan istihlali ne ake nuhi, a'a wannan ana nuhi istihqaqi ne, a'a kufrun duna kufur ne. In babi ne na wa'azi kawai kai cashin ka ta ka. Duk wanda ya kaza Allah ya ce kufur kahirci ne, kawai ka shiga sha'aninka. Al'adu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafara. Kar ka tsaya bayanin khilafi, kawai wuce wanka. Man fatatu salatul asr, wanda sallar asar ta kubuce mai, faqad habita amalu, aikin shi ya lalace, kawai ka shiga sha'aninka. Wani yana jin an ce aiki ya lalace ko an yi kahirci, to zai shiga daidai shi. Amma bayan ka kawo sai ka tsaya kai ta sharhi da tahlili da taqibi da me, sai shi tsoron da ya shi da farko kafin ya tashi ya gama me ya succe. An fahimta? Shi yasa a majalisul ilmi ne ake yin waɗannan bayanai. Shi yasa waɗansu suka ce a babun zajir. Sannan kuma waɗansu malamai sukan ce khalidan fiha ma'anar shi a nan shi ne ƙulul mukfi, jimawa, kamar mutum zai jima a jahannam. Wanda za ga wannan yakan zo a larabci akan yi aiki da lafazin al-khulud, ana fatan abu zai jima ko abin da yake jimawa, sai su ce mai Khalid. Kamar yanzu suna ma za ka yi sun ce Khalid. Me ma'anar Khalid? Wanda zai dawwama. Suna nufin ba zai mutu ba ne, ma'ana ana sa ran wannan yaron ya samu tsawon rayuwa. To mai abin da ya ce lokacin ko ya kare.
Allah ta'ala a'la